Baƙinmu guda biyu wanda su ma duka suna daga cikin wato wanda ake mas'uliyai ne akan wannan feji, Saidi Malam Ibrahim Salisu Muhammad da Saidi Yahaya Sahabi As-Sankawi. Su ma muna dakon shigowarsu, amma dai za mu fara shiri kai tsaye tunda almuhim Sarki Zaki ya halarta, ga kuma Saidi Malam Muhammad Usman Gashuwa. To ƴan uwa, abin da za mu tattauna akai abubuwa ne guda uku. Na farko dai, a so a ji menene dalilin da yasa za mu tattauna da Sarki Zaki a wannan shiri namu. Na farko dai, mun zaɓe shi a matsayin shi ne wanda zai buɗe mana wannan shiri da za mu fara yau aka fara, kuma mun zaɓe shi ya zama shi ne wanda za a fara buɗe wannan shiri da shi sakamakon irin gwagwarmaya da Sarki Zaki yake ba da a social media, wanda ku shaida ne, ba sai mun yi dogon jawabi akan haka ba. Sannan abu na biyu kuma, muna kallon akwai abubuwa da yawa, wato marahil na rayuwa, ko mu ce zangwaye, zango-zango na rayuwa wanda ya wuce da su, wanda in an nemi a ji daga bakinsa, in aka ji zai taimakawa wato mutane wanda suke rayuwa su ƙara dagewa wajen gwagwarmaya, wajen wato abin da suka sa a gaba, kada su samu karaya, su tsaya su yi aiki tuƙuru, inda suke so su je za su je insha Allah. Saboda haka abin da za mu tattauna gaba uku ce. Gaba ta farko, tarihin rayuwar shi Sarki Zaki, kuma munasaba da cewan birthday ɗinsa da aka yi a wannan lokaci. To wannan feji ya taya Sarki Zaki murnan zagayowar haihuwarsa da wannan shiri, kuma sannan muka ga dama ce da za mu so mu ji yadda tarihin rayuwa ya kasance. Tarihin rayuwa ya ƙunshi gurin da aka, wato garin da aka haifi Sarki Zaki, saboda an sha cewa Sarki Zaki ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ne, a ce ai ɗan Ghana ne, a ce ai ɗan ina ne. To ala ayyi halin dai, magana a bakin mai ita ya fi daɗi. A ƙarƙashin tarihin rayuwar Sarki Zaki za mu ji gurin da aka tashi da kuma yadda aka tsinci kai a inda ake a yanzu. Yadda aka tsinci kai a inda ake a yanzu. Shin dama Sarki Zaki ba Amurke ne, ko ko a'a Sarki Zaki ɗan Ghana ne, ko ko Sarki Zaki ɗan Najeriya ne? To a dunkule a tarihin rayuwar Sarki Zaki za mu ji wannan. Sannan abu na biyu, ba mamaki abu na biyu Sarki Zaki ya ɗan faɗa mana wasu abubuwa na cewan harkoki na yau da kullun da ake na rayuwa, hanyoyin neman cin abinci, misali cewa shin Sarki Zaki ana taɓa harkoki? Eh, ana ɗan taɓawa. To za mu so mu ji wannan a gaba ta biyu. Gaba ta uku kuma shine shafin Rasulun Aminun. Meye tarihin buɗe wannan shafi na Rasulun Aminun? Yaushe aka buɗe shi? Kuma mene ya ja hankalin Sarki Zaki ya buɗe wannan feji? Kuma wace manufa ce Sarki Zaki yake so ya cimmawa ta buɗe wannan feji na Rasulun Aminun? Sannan wace irin nasara aka samu? Sannan kuma wane irin ƙalubale ake fuskanta? Babu shakka za a fuskanci ƙalubale. Feji ne da ya tara mabambantan aƙidu, wannan zai zo ya magana, wannan zai zo ya magana, wannan zai zo ya magana. Ba mamaki wannan ya ce wa Sarki Zaki baka yi mana adalci ba, wayannan su ce a Sarki Zaki ka fi son suwa ne yau wayannan. To wane irin ƙalubale aka fuskanta, kuma wane irin nasarori aka fuskanta?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Duk da na san awa ɗaya ta yi mana kaɗan mu yi haɗa da wannan topic da muka ɗauko mai faɗi, wanda aƙalla wannan aka ce episode za a yi, a iya yin kusan episode 10. To amma dai wannan ƴan uwa su mana haƙuri, za mu ɗan fara ne. Saboda haka abubuwan da muka ga ba mu cike su ba, za mu daɗa neman wani lokaci. Sarki Zaki zai dawo sai ya kuma ɗora mana akan inda muka tsaya. Yanzu kai tsaye insha Allah zan koma ga Sarki Zaki, zai ba mu takaitaccen tarihin rayuwa, gurin da aka haihu, da aka haifi Sarki Zaki, da tashin rayuwa, inda aka tashi da yadda al'amura suka kasance. Sarki Zaki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum
To, wa alaikum
Allah barakatuhu.
Allah barakatuhu.
A gaske
A gaske
maganan
maganan
repeat da saboda maganan yana
repeat da saboda maganan
Okay, ta ce take repeat?
Eh, ban sani ba ko naka ne.
Eh, ban sani ba ko
Ko earpiece ɗin nan ne ba, bara in cire.
Eh, aha, yanzu ya tsaya.
Yanzu ba?
Yanzu ya tsaya, masha Allah. To, a taƙaice, Sarki Zaki.
Yanzu yayi daidai?
Yanzu ya yi daidai ya Maulana. Ya yi daidai.
To
To, Sarki
bismillah.
To, sarki ake gani
ake gani mahaifina mutumin Na
Mahaifina mutumin na
abin da sabai yana dai yana maimaitawa.
Na'am.
Da mu yi ƙoƙari mu sa mute mu gani ko dai saboda ina jin maimaicin na shigowa.
Maimaicin nashi.
Ko wurin Malam Usman, Malam Muhammad Usman Gashuwa ne?
Ai tuntuni na sa a mute, ban sani ba ko.
Ai Tuntuni na sa mute, to ban sani ba ko.
Ok, ka sa mute? Ko ka cire earpiece ɗin nan mu gani?
Eh na Okay to.
Eh na. Okay to.
Na cire earpiece din.
Na cire earpiece din.
To.
To yanzu fa, Sarki Zaki?
To yanzu bari in gani.
To yanzu bari in gani.
Zan a duk
Zan a duk
me ya faru?
Yana yin wannan ɗin?
Eh To
Eh. To
Bara in duba setting ɗina.
ba
Jama'a ba.
Ina tsammanin a wurin sarkin akwai
Ina tsammanin a wurin sarkin akwai
ko wani loudspeaker haka dai, wani abu dai da yake mai da sauti.
ko wani loudspeaker haka wani abu da yake mai da sauti.
Babu loudspeaker.
Eh.
Babu loudspeaker.
Eh.
Babu loudspeaker nan amma bari in gani nan dai babu
Babu.
Okay, na'am.
dai bari in transfer in sake waya in gani. Babu loudspeaker.
Ya ma sauka.
Yanzu fa?
Ai shi din ya sauka, ban sani ba dai, amma ta ɓangare na ba matsala.
Okay, akwai na zuwa. Jama'a ku yi haƙuri. Assalamu alaikum ya Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sarki Zaki, yanzu yayi daidai?
Na eh, yanzu ya daidai.
Ba alhamdulillah.
Da zan sake ma waya, to shi kenan. Bari in tsaya nan.
Na.
To, assalamu alaikum ta'ala wa barakatuhu ya Maulana. A farko dai ina godiya sosai ya Maulana Shek Malam Abbas Sadauki da kuma Shek Usman Gashuwa. Na gode da wannan karamci da kuka yi mini sosai, kuka karrama ni haka. Godiya nake sosai. A gaske ni ne Sarki Zaki, na gani wanda duk duniya ya sanni da suna Sarki Zaki. Mahaifi mutumin Nasarawa ne, a Kefi kenan, a wurin aka haife shi, wurin iyayen shi suke har yanzu.
Gaskiya ne.
Muna da family house a wurin, bi ma'ana akwai 'yan uwayen mahaifina a Kefi yanzu haka. Mahaifiyata kuma Bazamfara ce, Bazamfara ce mahaifiyana, amma mamanta kuma Bayarba ce. Maman mahaifiyata Bayarba ce. Ni kuma an haife ni a Lagos, Agege Markas, inda aka haife ni kenan. Har yau in muka je Lagos muna zuwa gidan da aka haife mu. Yanzu ma an mai da gidan asibiti, yana nan a Lagos. Kuma ina da sai waɗanda ina gani kwanaki Sheikh Munir Adam Koza da Sheikh Junaidu, ina gani sun sadu da 'yan uwayena.
Masha Allah.
In ka gansu zaka tsammani ma ni ne a ƙasar Lagos. Su to su kuma haka.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma akwai 'yan uwayena sosai a Kano a yanzu haka. Suna nan da zaman su Kano. To ina gani mahaifina ya yi rayuwan shi ne a ƙasar Ghana, inda aka yi rayuwa kenan. Amma mu kaman kan da na yi magana, an haife ni ne a Lagos, Agege kuma Markas, inda aka haife ni kenan, inda mahaifina yake da gidajen shi ma a wurin. Akwai gida ɗaya a Gwagulori, banda wanda su 'yan uwaye ma suke da mallakan nasu kansu a cikin Agege. To, inda aka haife mu kenan a Agege Markas. To amma muna shekara 5, ina shekara 5, iyayena suka sake dawowa, domin sun dawo ne a Lagos inda aka haife mu kenan. To ya kuma sake komawa a Ghana. To shi sa rayuwa na, ina gani girma na a komi na, nationality na duka ya koma Ghana, na koma Ghanaian, inda muka tashi kenan. To a taƙaice ina gani tun wannan lokaci in muka shigo back to Nigeria, shi a Ghana ana kai ai wayannan 'yan Najeriya ne. To irin kirari da ake wani Amma in mun shigo Ghana, sha na ganin ai wayan, in mun shigo Najeriya, sha na ganin ai wayan nan 'yan Ghana ne. Yasa kaga ba mu da matsaya kenan. In mun zo Najeriya a ce 'yan Ghana, in muna Ghana a ce mu da 'yan Najeriya.
Gaskiya.
Shi yasa ba mu da matsaya. Kaga kaman kan da nake maganan nan, a Ghana ana gani ai wannan yana Hausa sosai, wannan ɗan Najeriya ne.
Na'am.
To a kurin kuma ɗan Najeriya ana ganin wannan zuƙu ne a cikin Hausa, baya jin Hausa. To kan da nationality bin ya juya kenan. Shi yasa wasu da sun san ni sosai sun san ni ɗan Najeriya.
Na'am.
Haka kuma waɗanda ba su san mu ba, shi suna ganin ai kai ɗan Ghana ne.
Gaskiya.
To duka dai mun karɓa. To
Gaskiya.
game da rayuwa na da malam ya nema kaɗan a ciki a taƙaice. Gaskiya mun tashi akwai makarantar da muke zuwa, sa'an nan aka saka mu makarantar boko. To muna makarantar boko, a taƙaice, zan takaita ne. Muna makarantar boko, akwai lokacin da bi ma'ana aka nemi iyaye su zo meeting, PTA meeting a school.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lokacin ina shekara 10, lokacin da ɗan yaro shekara 11.
Na'am.
Gaskiya a wannan lokacin ina gani before wannan lokaci ina shekara 11, Allah ya yi ni da nake tun ina ƙarami na yaro ne da na tashi ban jin magana.
Na'am.
Gaskiya ina taurin kunne wannan lokacin. To ni kuma na san abin da na yi cikin school, mun yi wani faɗa ne.
Eh.
Shi yasa an ce a zo meeting, amma meeting nan bai dangance ni ba sam. To amma da yake wannan school kowane lokaci sunana, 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 ana ganin ga ɗan yaro musulmi. Domin a Ghana in an ce maka fefe ɗan yaro musulmi, ana ganin wannan mafaɗaci, haka aka sa muna ido a wannan lokacin. Yasa da aka ce a kira iyaye meeting, aka ba kowa envelope ya kai gida, gaskiya ban kai nawa ba. Ban kira iyaye na ba. Shi yasa da muka dawo back to school, aka ce waɗanda suka kawo iyayensu ga abin da ake nema da su. Wayanda ba su kawo iyayensu ba, aka kore su su je gida su je su sake kawo iyayensu ko kuma za a fine ɗinsu. Gaskiya da na je gida, kan da na ga yanayin gida tun na bakin kofan gida, kan da na ga yanayin gida kuma na shiga zai yi ƙarya. Gaskiya shi na shiga yawo na. Da na shiga yawo, na san lokacin da ake tashi school. Lokacin da ake tashi school sai na je gida. To na yi haka kwana 3. To school kuma international school ne da in baka zo rana ɗaya rana biyu ba, ya kamata a tura gida a je a duba me yasa baka zo school ba. Da na yi kwana ɗaya kwana biyu, kwana biyu mutanen da aka turo mutane biyu su zo su duba. Gaskiya shi ina dab da gida, na sake riga, ina fitowa she na gansu, she ni na sauri na riske su. She na ce mini wani a zuwa duba me yasa ban zo school ba. She na ce ban da lafiya ne, na yi ciwo ne. Gaskiya washe gari she suka kai report cewa ban da lafiya. To kuma gida kuma an san na tashi da safe da wanka in shirin school da komi, an san na tafi school. Bayan kwana 2, cikin kwana uku ke huɗu kenan, shi aka sake turowa. To wannan lokaci su an turo su ƙarfe 12 sun kai gida. Shi aka iske mahaifiyana a gida. Aka iske mahaifiyana a gida, aka ce an zo a gaida ni ban da lafiya. Ita kuma ta san na je school. Shafi ya bata mamaki. Ta ce, ah, kwana nawa kenan bai zo school wai bai da lafiya? Sai ta ce wai kwana 4 kenan. Ta ce ku je ku gaya wa teacher ƙarya yake yi. Lafiyar lau kuma ya shiri ya je school. To bancin an wuce ina gani wurare ƙarfe 3 na kai gida. Da na kai gida sai na zo na yi gaisuwa, shi mahaifiyana ta amsa mini, ya school? Shi na ce a lafiya kalau. Yau me aka gwada muku? Shi na ce yana cikin bagina. Abin da gwada muku yana cikin bagin? Na ce eh. To wani homework aka ba ku? Shi na ce an jima zan yi.
Aka bani abinci. Shi daga wannan rana bai dai smart ba ne dai, amma da ya kamata a ce na gane. Amma ƙwaƙwalwa na bai je wurin ba. Domin wannan rana irin treatment ɗin da aka bani ya fi treatment ɗin da ake bani kullum. Daga shi ana rarrashi na. Ana ta wani rarrashi. Shi daga ana ta rarrashi na. Washe gari na shirya. Za ni su, aka ce a'a, kaka je yau, ana son a je da ni da mota. A je da ni school. Je na ce a'a, na je na yi late. Aka ce a'a, kai dai bari a je da kai. Da aka ga zan matsa, shi aka ce to bari mu je, aka je an aje ka bakin ƙofar school shi a wuce. Sai sa a cikin kaina in an aje ni bakin ƙofar school, in na duba ba kowa, shi in gudu.
To.
Ina shekara 11. To gaskiya da aka saka ni cikin mota za a je da ni school, gaskiya tun cikin mota shi aka fara kiɗa ya mini ababen da na yi. A yau cikin kwana na biyar kenan baka je school ba. Yau she ka gwada mata shi na rasa. Wala malam, ina cikin mota gaskiya zufa na ta yi. Da ta zufa da aka ga sai kuma iyaye shaka duke na aka sa ni hannun teacher, aka ce wai ku yi masa hukunci. Ku yi masa hukunci kai sake yin haka.
Mhm.
To aka bari teacher ya bari na su guda na kneel down, na ɗaga hannu bayan awa ɗaya ko da wasu ‘yan kai ne.
Mhm.
To kasan yaro kuma ɗan ƙarami. Teacher ya same bulala bulala.
Mm.
To gaskiya ya min bulalan fitar hankalin da dima da zuciya ya ɗibo ni yaro ƙarami. Da na ɗaga ko ni itacen mathematics da muke da shi, akwai wani itace a ciki da ake kiransa T-square. To na ɗauki wannan, gaskiya shi na kwaɗa kan teacher, shi kansa ya fashe.
Mhm.
To yanzu ba da ba da ni ake ba, da teacher ake, ana neman a cece teacher.
Subhanallah.
Shi kuma teacher ko ya ba da umarni wa kamo ni. Gaskiya shi ni ma na sa kafa na gudu. Ga school, ga police station, ga kuma gida ana nema na.
To.
Gaskiya wallahi da na gudu yaro na rasa ya zan yi, ina za ni, ina zan bi, menene na rasa a wannan lokaci.
Subhanallah. To.
Na shirya zan zo gida bayan awanni, bayan sallar magariba. Shi yasa shi na je na laɓe bayan takwaro gida, ina ji hall ɗin mahaifina. Na biyo ta cikin hall ɗin, akwai takwaron da yake fuskantar cikin gida.
Mm.
Da na sa kuɗi na ji gaskiya ashe an nika kakaduro ana jira na.
To.
Na zo za mini basi, sannan kuma ga bulalan da aka je ya mini bulala, yau an samu labarin abin da ya faru a school. Gaskiya shi na kuma haura gaba.
To.
To cikin gidajen mahaifina ba karɓan rent. Gaskiya bai duka ana ya babbayar ne da arna musulmai kowa dai ne ana ciki, amma musulmai an fi yawa.
Mhm.
Shi na je wani gida ɗaki ɗaya, shi na kwankwasa mai ƙofa.
Gaskiya.
Da kwankwasa ƙofa da ya fito, shi na ce an zo, an ce zo in karɓi kuɗin gida. Shi na tunani a kuɗin gida wai eh, kuɗin gida wai eh. Gaskiya da ya shiga ya ɗauko kuɗi mai nauyi shi ya bani. To shi a hankalin shi ne yana ganin ka ba ya zauna gidan shekara da shekaru, kuma cikin gidan ya haifi 'ya'yan shi, ba rana ɗaya da aka taba karbansa kuɗin gida. To yau in an turo dai akwai matsala gida.
To.
Shi a hankalinsa kenan. In dai akwai matsala kenan.
Eh.
Gaskiya shi ya ba da kuɗi da yawa in kai gida. To ni kuma da na karɓi kuɗin, kamar a ce maka ɗan yaro ƙarami ne ya riƙe kaman ɗan yaro shekara 10 ya riƙe kaman miliyan 1 a hannunsa.
A'a.
Eh, gaskiya wannan kuɗi na da hannu. To da cikin daren,
Lallai.
malam, tun cikin daren ina yawo shi na fara kashe kuɗi, in sai wannan, in sai wani, in sai kaza, in sai kaza, ina ta dai yawo na dai.
Mhm.
Cikin yawo yawo na shi na ga mota hanyar zuwa Kumashi.
To.
Inda hankali na bani, to bari in je wurin kakana, ma'aifiyan ma'aifiyata.
Ta.
Gaskiya shi na shiga mota, malam. Da na shiga mota, shi ina cikin mota har gari ya waye kamun mu kai wannan gari.
Mm.
Kuma shi gaskiya shi na je mahaifiyana, wurin kakata. Wurin kakana kuma gaskiya kakana ba ta wasa da ni sosai. Tana so na ne kamar ranta. Sai da kakana ce, "Za ka zo ba sallama kuma ba gaya mini ko mahaifiyanka ba ta gaya mini ba gaba ɗaya kaza kaza."
Mm.
Ya ce mata na gaji, ta bani ruwa na yi wanka. Kuma inda na station nan na sayi wasu kaya, riguna na da bagi, gaskiya wani ƙaramin bagi. To da na je na ajiye bagi na shiga na yi wanka, ta sa mini ta mini shayi na sha.
Eh.
Kawai shi ka san yaro, kuɗi na jikina sosai da yawa. Wasu kuɗin kuma kaɗan na cikin bagi. Shi yasa shi na fita yawo.
Mm.
Da na fita yawo da rana na dawo gida, ta dafa abinci, ta dafa wani abinci muka ci, na ci ni da ita muka zauna muna fira, tana tambaya ya nake, komai lafiya da komai. Ashe gida da ban kwana gida ba hankali ya tashi ana nema na. Har gidan talabishin an kai hoto na an ce wai na ɓace. Yanzu ba dukan da za a yi mini ba, a'a, ana nema na in dai zo gida kawai. Ba batun dukan ba.
Mm.
Yaro ya bar gida rana ɗaya full day ba shi gida.
Mm.
Gaskiya sha ana nema na, sha ana ganin ko irin ɗan maganin kuɗi an kama ni a jiya ya kashe na, tunanin da ake to tunanin da ake yi kenan, ana nema na.
Iri.
To ina kwance cikin ɗaki ni da mahaifiya, ni da kakana wannan rana mun kwanta cikin hall ne ni da ita. Muna kwance gani gata, ina kwance kusa da ita. Shi na ji telephone gida yana ring. Da telephone gida yana ring, to ita ta kai ta je ta ɗauki. To shi na ji na ta ce cikin magana da ta ce wai eh yana nan gashi nan.
Ta.
Shi ta duba ni, shi ta ga ina kwance. To ido na na buɗe da na duba ta. To wannan lokaci da ta ce gashi na yana kwance, shi yanzu na ga an bar magana ana eh a'a eh, yanzu ta kasa magana amma abin da kawai da shi hankali na bani kai ni, ana nema na ne da ni yake. To ashe wannan lokaci da aka ce ina nan instant an shiga mota daga Accra a zo a kamo ni.
To fa.
To malam, na tashi da sassafe na je na yi sallah. Da na yi sallah na shiga wanka ta bani abinci na ci. Zan fita, kamin ma ta bani abinci nace zan fita sai biredi. Wai a'a kaka fita an sayo maka biredi. Shi zan fita ma in yi wasa yaro wai a'a ka tsaya sakan gida ka yi wasa. Ta ki bari in fita.
Ta.
Ta hankali na bani kakana akwai ni abin da ake shiryawa kaina.
Lallai kam.
Eh, sai sa na shiga cikin ɗakin. Gaskiya sauran kuɗaɗe na da ya saura. Da ta ga na fara buɗe bagi ta ce me za ka duki? Shi kuma ta biyo ni ɗakin. Wai me kake nema? Sai na ce a'a na zo in cire abu cikin bagi na in cire kuɗi. Wa ba shi me kake nema? Kai dai na baka kaɗan ka sa jikinka. Wato bata san kuɗi da yawa cikin bagin ba amma akwai wasu isasshe dai a jikina.
Ta.
To kan da na ga take yi shi na ce mata to na ji, shi na bar kuɗaɗen. Shi na ce mata da na tsaya waje shi kuma na shigo na ce mata kuɗi na fana ciki. Da ta buɗe bagin ta ga kudade da yawa shi ta karɓi kuɗin gaskiya. Ta ce mini in zauna. To malam gaskiya ina zaune na ga abin ba ta yi ba ne. Shi ina buga ball da shi na buga ball ya bi bayan gida. Gaskiya da ball ya bi bayan gida da na kai bayan gida kawai shi na tuma wall gida kawai na haura gaba na gudu. To da na bar Tamale, na bar a sunan shi nan Kumashi cikin yawo yawo na kuɗin dai da ke jikina dai kaɗan mai yawan dai na bar shi wurin kakana ni dai na ta kaina. Kuɗi ne da ke jikina kaɗan da yake jikina ina gani yana da ɗan yawa dai amma mai yawan na bar shi gida. To cikin yawo yawo na Shi na ga kan da na ga mota na shiga na zo wurin kakana, haka na ga wani mota, motan kuma wani gari a cikin Ghana da ake kiransa Bolga. To gaskiya na shiga mota zan tafi wannan gari.
Na'am.
Ban san garin ba dai, ni dai na ga dare yayi, ina neman inda zan samu in huta. Shi na shiga wannan mota, da na shiga wannan mota shi ya kai ni wani gari Bolga. Mun bar kuma shi da daddare. To gari ya waye, gari na da nisa sosai. Gari ya waye sosai, zai kai awa 10, 11 a wannan lokaci. Gari ya waye sosai, sannan na kai wannan gari.
Na'am.
Da na kai wannan gari gaskiya shi na ce ina neman sarkin garin, gidan sarkin gari.
To.
Ya yaro ƙarami, shi aka kai ni gidan sarkin garin. Da na je gidan sarkin garin, na je muka yi gaisuwa. To, da na je gidan sarkin garin Bolga, ina zuwa wannan gida. To, kan daga ana kallo na, ana neman a yi mini sawa, wasu na magana, rasa menene. Ashe wannan sarki, wato tun hango shi da za ka yi a nisa, kana cire takalminka ka riƙa. Baka zuwa, baka wuce.
To.
To ni ban san al'adan bai sa. She shi sarkin kan da ya ga nake shi abin na bashi dariya, amma shi mutane na ta mini sawa, wasu kuma suna so su yi magana sun kasa.
To.
Sai sarki ya ce wai kai aka ce ka zo kana nema na? Shi na ce eh. Ya ce wai me kake nema? Shi na ce gaskiya na zo karatu ne, na zo yin karatu. Sai sarkin ya ce ka zo ka yi karatu? Wai eh. Shi ya aika wai in zauna. Shi ya aika a kirawo na'ibin garin. Gaskiya da na'ibin garin ya zo, yana zaune inda na gane na'ibin tun yana nisa, shi na ga shi ya cire takalmi, da ya hango sarki shi cire takalminsa shi ya riƙa nisa ya yi zo har wurin sarkin. To gaskiya maganar da take kaina shi nan zo na rula kowa zai wuce shi ya riƙa takalmin shi, in ya je can shi ya saka takalmin shi, ko kan keke yake shi ya sauka kan keken ya cire takalmin shi ya riƙa keken, shi ya je can baya sa'an nan ya sa takalmi ya hau keke. To gaban sarkin ba haka. To ashe sarki da na'ibi suna ta magana, ni na ta kallace kallace, sannan shi aka taba na ce kai, ana magana da kai. Sai sarki ce ka ji? Shi nace me na ji? Shi suka fashe da dariya. Wato kai muna magana ba hankalinka na hankalinka. Shi nace ana kallon garin ne. Sannan na'ibi ya tambaye ni na wai ka zo ka yi karatu? Shi na ce eh, na zo karatu. Shi sarki ya ce ma na'ibi, kamar yaro ƙarami haka ya za a yi sakaci ya zo neman karatu, yaro ƙarami shekaran ka nawa? Shi na ce shekara na 11. To shi sarkin da na'ibi suka ce wai ba su karɓan yaro ƙarami haka, amma in koma gida in je in ce wa iyayena su da kansu su kawo ni in zo sannan su karɓe ni.
To.
Sai na ce ma sarkin me yasa ya ce mini haka, mutum bai karatu. To wannan magana da gaskiya shaka mini sawa kuma. Ce kai sarki fa bai magana kana challenge sarki, kai yaro ƙarami. Sai sarki ce a ƙyale ni, a ƙyale ni. Sarkin ce a ƙyale ni. Sai sarkin ya ce a kan da nake magana da shi haka a ina na fito? Shi na ce masa Accra na fito. Shi yaro ce ah, shi sarki ce ah to ai wannan dan birni ne, shi yasa dan Ankara ne, shi yasa ku ƙyale shi. Suka fashe da dariya. Gaskiya shi sarki ce to yanzu muna son ka koma gida. Shi na ce gaskiya ba zan yi koma gida ba, na zo yin karatu ne. Sai sarki ya ce to ya sunan iyayenka, a ina ka fito? Wallahi malam, a wurin shi na koyi wani darasi wallahi.
To.
Da na ce ma'aifina ne Alhaji Salihu Mai Kankan. Wallahi tallahi malam, shi sarki ya tashi ya tsaya ya mike.
Wallahi tallahi. Da sarki ya tashi ya mike, wallahi she na'ibi kuma ya tashi sai ya mike.
Wai
She ni na kallon su, she ni abin na ban mamaki ko.
Me ya faru wa'innan suka miƙe?
She na ji wani wurin sarkin cin fada ce, shege makaryaci, ƙarya yake yi, ku kenan masu ɓata sunanakin manyan mutane. Duba yaro mai Dauda, ka zo ka ce wai babanka ne wannan mutum. Sai kuma ya abin kawai bani dariya, she ba dariya.
To.
She na'ibi ya ce ma sarki in zan tuna da telefon numban gidanmu? She na ce eh. Eh, sarki shi aka ce in ba da numban gida. Gaskiya da na baya shi aka zana. Lokacin ba telefon haka, shi irin na communication center.
Eh. Landline.
Ya. To da na bayar, shi na'ibi ya ce yana zuwa. To da na'ibi ya tafi, na'ibi ya kusa awa ɗaya muna zaune da sarki, ya ba da an kawo min koko a wurinsa nake. Ina nan gaskiya wallahi da na'ibi ya zo, gaskiya bai je ma wurin sarki ba, yana zuwa gaskiya shi ya rungume ni. Wallahi shi kama ni dan yaro sa, shi kama ni jiki ya rungume ni. Shi ya yi ma sarki magana a cikin yarensu cewa ai gaskiya nake, amma ana ana. Eh, shi na'ibi gaskiya shi ya ce ma sarki da dai roƙa a bashi ne in zauna wurinsa. Shi sarkin Bolgan ya ce a sam, yana son shi a bar shi a wurina.
To.
To yaron da ya zo karatu gaskiya shi aka bani ɗaki sukutun, yaro ƙarami fa aka bani ɗaki.
Eh.
Wallahi shayi ina kan da suke yi mini, kan da na ga kowa gaskiya kowa na so na a wurin. Suna na yi kwana biyu kwana 3, cikon na huɗu gaskiya suna kwana cikin dare na ɗauki bagi na cikin dare kawai na tattara na gudu na bar wuri.
To.
Suke yi mini kan da gaskiya kan da ko ba haka nake, ba haka na bar gida nake so ba.
Eh.
To da na bar wannan gari shi na haura ina cikin yawo na kai wani garin da ake kiransa Tamale.
To.
To Tamale ma abin da ya sa ma na zauna Tamale, na kai wurin kuɗi na ya kare sam, ba kuɗi jikina.
To.
Gaskiya na tambaya Tamale, ina son a kai ni gidan sarkin, a'a astaghfirullah lazim, gidan wannan sarki daga Bolga da na'ibi ya roƙe sarki ya ce yana so, na'ibi ya ce yana roka bashi ne, sarki ya ce a'a wurin shi zan zauna.
Na'am.
Wallahi abin da sarki ya fara nuna mini, wai kaga masallacin nan babban central mosque ɗinsu.
Eh.
Wai kaga masallacin nan, shi na ce, wai kaga filin masallacin nan duka gaba ɗaya? Shi na ce, kuma ga masallacin titi kawai ya raba, shi ga gidan sarkin. Wai kaga masallacin nan duka gaba ɗaya?
Eh.
Shi na ce, shi ce kaga gidana?
Mhm.
Shi na ce eh. Wai kaga filin nan gaba ɗaya? Shi na ce eh. Wai ma'aifinka shine wanda ya gina muna wannan masallaci.
To fa.
Abinda sarki ya gaya mini kenan, wai ma'aifinka Alhaji Salihu Mai Kankan shine wanda ya gina muna central mosque ɗinmu
To.
da gidan nan da nake ciki. Wai akwai sa'in da aka gayyace mahaifina maulidi a Bako, to dole to an wuce wannan garin su.
Na'am. Mhm.
Yasa da suka samu wannan labari suka zo suka tsaya bakin titi awanni, sannan motan mahaifina ya kai wurin shi suka tsayar da shi. Da suka tsayar da shi, to ko ina aka tsayar da shi yana musu alheri ne. To da aka ko alheri, shi sarki ce a shi ba irin wannan alheri yake so ba. Nan sabon gari ne da suke ciki, abin da kawai suke nema a gina musu makaranta da masallaci. Shi mahaifina ya ce musu to shikenan ga kuɗi, ya ba su bagi da kuɗi, ya ce ga kuɗi a nemi fili.
Mhm. To.
Amma in ya dawo dawowansa ya bar a gina wannan masallaci. To shi wannan na'ibin da ya riƙe da ya rungume, to shi ne wanda aka tura shi kuma yake karɓi kuɗi da aka gina wannan masallaci.
Mm.
Masallaci.
Yasa wai alherin da su ma aka yi musu kenan da yasa su ma suke ganin cewa a'a, ai ni ma gida ne, ni gida ne, ba na koma na je na kawo iyaye na ayi karatu. Yasa to mini cikin dare shi na bar garin ma kakab na gudu.
Gaskiya ne.
Na je kiransa Tamale. To Tamale, abin da yasa na saura Tamale, kuɗi na ya kare ni. Shi ko ina na sauka shan ce a kai ni gidan sarki. To inda na sauka shi na ce a kai ni gidan sarki. Shi wanda zai kai ni gidan sarkin shi ce a'a, me kake nema? Shi ce na zo yin karatu ne. Shi ce ai in ka zo ka yi karatu, gidan da ka zo kake tambayan ma kai ka gidan sarki, ai gidan karatun ke.
To.
Shi na ce ai, ya ce ta daga ina ka fito? Ce na fito Accra, Ankara na fito. To sunan wannan malamin Malam Basha, babban malamin ta.
Na.
Da lokacin malamin ya je Kumashi, da ya je da na je shi aka ajiye ni wurin matansa ɗaya, amaryansa.
Na.
Sai amaryansa ta kira shi, ta kira malam gidan da malam ya sauka, ta kira wannan gida, aka ce wani ɗan yaro ya zo bayan ka wai zai karatu amma bai zo da iyayensa ba. Ya ce gidan mai kankan ya fito, shi ɗan Allah Salu. Ai da na gane abin da ya faru a Bolga yasa ko ina da shin fara kira sunan mahaifina. Aka ce to wai ɗan Allah Salu shi ce ah ɗan Allah Salu shi ce to ce a riƙe shi a banni. Gaskiya sai aka banni gidan. Shi har ya dawo, shi ya yi kwana 3 da ya dawo shi malam ya kira gida. Malam ya bar aka kira gida Accra, Ankara. Aka ce yaro ya zo ya yi karatu amma muna neman mu bar shi ya yi karatu. Shi aka ce a'a, ai shi muke nema ma yanzu, don Allah ku riƙe shi saboda zai gudu kuma. Shi malam ya ce a'a, ba zai gudu ba. Shi suka ce iyayena suka ce a ai ya je Bolga inda ya je yanzu haka muna magana da kai, ga na'ibin Bolgan gashi a gidanmu Ankara, ya shi ma ya zo Ankara nema na cewa na gudu, ya zo ya ɗauke ni ya koma da ni a garinsu da zan yi karatu.
To. Ta.
She na yi wa malam alkawari na ce dan dai da na zauna ba zan sake ko.
Ba
To she aka banni a Tamal. Gaskiya cikin wannan sati mahaifiyana ta zo min da kayan abinci, gado, mene, aka zo min da kayayyaki sosai gaskiya.
Ta.
Aka ta bani haƙuri in zauna in yi karatu. Yace wallahi na so nake so in zauna in yi karatu, ni na kawo kaina. Yasa a cikin karatu dai ni na kai kaina in je in yi karatu.
Gaskiya ne.
To a wurin kuma gaskiya na yi karatu. To abin da ya cuce ni ne cikin karatun, shi yasa a gidan karatu ya na koyu wasu ababa a cikin rayuwa sosai.
Na'am.
Na koyu abin da na koya banda ka koyi rayuwa sosai.
Na'am.
Na koyi rayuwan akwai mutum ya ci, na koyi rayuwan babu, na koyi rayuwan in babu mutum kuma ya iya ya yi haƙuri da babu.
Mm.
Na koyi hakurin akwai, na koyi hakurin babu ko ba na ci ma, saboda a gidan makaranta abin da na koya shai yana iya kai da sa gari ya waye, domin duka abinci mini ni da almajiran wannan ana ajiye mini, ina rarrabawa ne, wane ga naka, wane ga naka, wane ga naka, muna kasawa ne.
Mhm.
Kuma kuɗin cewa ne ni da ƴan ɗakin mu kowa ya san da kuɗi yake, kuma kowa na cire abin da ya ga dawa ne na mu duka ne, haka nake yi.
Mhm. Eh.
To yasa gaskiya kuɗin bai last. Abinci kuma kana ganin an zo da abinci kama da yawa, amma kana kuma abincin bai, domin muna rabawa ne. To yana iya kai wata sa'in malam wallahi garin iko kawai zaka saka baki ka tattauna, ruwan ka sha ma, ka sha ruwa ma wallahi shai ba ka samu.
Eh. Subhanallah.
Makaranta. Kuma in ka dawo, abincin rana shi ne ka yi haƙuri. Amma na dare da gida malam an dafa ka ci abinci. Yana iya sai sa na koyi wannan. To abin da ya cuce ni, da na bayan shekara 2 shi na ce zan je gida in je in ga gida.
Gaskiya ne. Mm.
Ya da na tafi gida sai na ga kuma kan da kuma gida ake, shi na feel kamar ni wani bako ne kuma gida. Shi na kamar kowa na jin daɗi gida ne. Amma ni ne kamar wanda ban jin daɗi gida.
Eh.
Abu kaɗan in an sa hannuna shi na ganin sabu da yawa, shi na ta munna. Na shi ƴan waye na gani. Ni yaushe kuma na juya na zama kaman wani iri. Shi ana gani na,
Eh.
amma kuma na je fa wancan gari fa ana gani na fa ga ɗan city boy ga ana, amma na dawo gida shi na gani ni na gani kaina wani. To abin da ya cuce ni kenan.
Ta.
Gaskiya sai na zo na fara kowane wata 3 shi na je gida. Kowane wata 3 shi na je gida.
To.
Da na fara kowane wata 3 shi na je gida. Gaskiya da na kai gida shi aka sa wani kuɗi mai nauyi a hannuna. Shi na fara business cikin wannan wata 3. To zan koma Back to makaranta.
To.
Shi na siyo ba kaina lokacin waya ya fara zuwa. Akwai wani wayan shi ka ja pole, ka ja pole ɗin ya je, to irin wannan waya.
Eh.
Shi na saya wannan waya da kuɗin abinci da aka bani.
Eh.
Lokacin kuma shi wani da wani ke riƙa waya.
Eh.
Sai na je wayan nan wannan gari. To da na je da wayan nan wannan gari shayi
Na'am.
cikin aje muna ɓoyewa da muna amfani da wannan waya. Gaskiya da yunwa ya ji mu, yunwa ya ji mu, yunwa ya ji mu sosai. Gaskiya shi wani attajiri mai kuɗi ya shigo sallah. Da ya ga muna amfani
Eh.
ya ce ya saya wayan. Ko gaskiya yunwa muke ji.
Ta.
Kuɗin da ya ce zai bani, shi na duba kuɗin da na saya wayan nan zai kai times 3.
A a a a a.
Wallahi a'a, akwai wani yanzu haka yana Italy wanda muke tare da shi, sunan shi yana kallo, maybe yana kallo, yana yawan hawa kan page yana kallo, ya san wanda maganar da nake yi.
Eh.
Gaskiya ya rude ni wa mu siyar.
Na'am.
Gaskiya shi muka siyar, da muka siyar muka ɗauki wannan kuɗi, gaskiya muka ta facaka. To shi na sake komawa gida. Na sake komawa gida shi na so wayan nan guda biyu.
To.
Da muka zo shi muka siyar. Yasa shi yanzu hankali na ba shi kan karatu, shi hankali na shi kan business.
Eh.
Hankali na shi kan business. To komawa shi na je na gyara gida, na gyara ɗaki. Jama'a na yawan zuwa.
Mm.
Lokacin kuma na shiga shekara na 16.
To.
Gaskiya shi na yi ru'ya da mahaifina. Na mafarki da mahaifina.
Na'am.
Lokacin bayan mahaifina ya rasu kenan. Cikin wannan lokaci mahaifina ya rasu.
Na'am.
Da shi na yi ru'ya da
Na'am.
na yi mafarki da mahaifina, mahaifina ya yi hushi. Wai ba irin, wallahi yana gaya mini ba irin wannan karatu yake nema da ni ba.
To.
Ni ma na gani gashi nan na sauke Kur'ani kuma na fara haddace, lokacin na haddace har rabin Kur'ani, na zan zama hafizi.
Eh.
To mahaifina ba irin wannan karatu yake nema da ni ba. Gaskiya shi na gaya wa malam. Na ce malam, na yi mafarki da mahaifina. Malam Allah taimake shi, na nan da ran shi. Wala Allah in zai ji ni malam Basha.
Allah Allah akbar.
Eh, Allah taimake shi. Allah ya ƙara masa yawancin rai da kuma lafiya. Shi na je na gaya wa malam, na ce malam, na yi mafarki da mahaifina.
Amin.
Ga abin da ya gaya mini. Ya ce mai to gaskiya ya kamata ka dage ka sake zama. Amma ka san yaranta kuma wannan lokaci shi hankali na na kan nema.
To gaskiya bai kai sati nawa ba shi na sake komawa gida. Na je na zauna gida dindin. To lokacin abin da kuma ya sake ruɗan hankali na na zauna gida dindindin. Zan shiga shekara 17, ina shekara 16, zan shiga shekara goma sha ko kuɗi sosai a hannuna.
Na'am.
She wani ya fara kawo mana sa, na ga akwai wasu abokaina suna kiwo. Shi dai na sai ɗaya, akwai wani ƙanina mai suna Kabiru muka bashi. To lokacin ban fara kiwon haka ba, amma she wani irin yan yaran Yahoo yan saka saka haka, wani ya sai wani sabuwar mota.
Eh.
Shi yana neman ya siyar. Akwai kuɗi a hannuna.
Ta.
Shi kuɗin da ya ce yana son wannan mota, ai ina da wayannan kuɗaɗe.
Zaka iya siya.
Zai siya.
Ta.
Gaskiya kuma akwai kuɗaɗen da yawa. Kuma yaro shekara 16, 17. Gaskiya shi na bashi wannan kuɗi na karɓi wannan mota. Ina amfani da wannan mota. Ah! Daidai yaro dai ƙarami dai. Shi dai na gyara wuri da abokai da wasu. To akwai wani samari, to shi kuma ya fara zuwa China, ya rasu kwanan nan, yana kwaso mobile phones.
Eh.
To yana cikin farkon waɗanda suka fara shigowa da mobile phones a ƙasar Ghana. To gaskiya shi wani ya haɗa ni, muna fira da shi, ya nuna mini ai China nan ka ji zaka ɗauko kaya, ga irin kuɗin da ya kamata ka riƙa. Lokacin ka san yaro ya fito wuri, yasa kuɗi yana ya she min wani sabon abu a hannuna, ba kaman wanda yasa shi da ya ce kuɗin da ya ce wai ana zuwa China kwaso shi na sai kuɗin da ya kira ana kwaso mobile phone ana zuwa China da shi da ticket da visa, ai ina da irin wayannan kuɗaɗe gida ai.
Eh. Hannu.
Ah, to gaskiya shi muka yi magana, akwai wanda kuma yake a Bibi, muna kiran Alhaji Don, kuma kowa ya san shi da nake magana nan, kowa ya san shi, kuma masu bi a 'yan Ghana da na kira sunan shi ana kowa ya san shi, Abubakar da kuma kowa shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi na gan shi, shi na ce masa ga abin da nake so, ina son yi mini passport. To shi ya kawo mini shawara in dai zan yi tafiya ne at that moment, wannan lokaci, yaron da bai kai shekara 18 ba in zai tafiya, wai wannan lokaci in ji shi abin da ya gaya mini, shi yana tare da iyaye ko kuma a'a shi an sa shi a hannun wani.
Na'am.
Shi sa ya zai ƙara wasu shekaru na cikin shekara na ya mini passport.
Eh.
Na ce to ba da. Gaskiya ya mini passport at 19, lokacin kuma ina 17 years.
Eh.
Sai na fara zuwa a China muna kwaso kaya, mobile phones muna siyarwa, muna shigowa da shi Ghana. To gaskiya irin business ya shiga kaina sosai.
To.
Yanzu manta da batun karatu. Yanzu shi business muka, kuɗi yana shigo.
Kuɗi yana shigowa.
Bayan
Eh.
uku yanzu shi zo na samu garken kaina. Maganan nan da nake, duk wanda ke kallo na ɗan da kuma wanda na fito sun sani.
To.
She garke aka fara raba garke na fitar da shanu.
Na'am.
Kuma akwai wani yayana,
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam malam.
akwai ɗan
Malam.
mai suna Ibrahim
Oh, alhamdulillah.
mai lakani Barazana. Gaskiya shi na ba wannan tsohuwar motan, lokacin sabuwar mota ta zo shi na sai sabuwar mota.
Na'am.
Shi na ba shi kyautan.
To.
To bayan haka da wannan mota, lokacin wannan mota 2 ne, sai shi na siya sabuwar mota Mitsubishi Galant. To sai kuma na je na buɗe wannan garke muna sa shanu. To a ɗan yaro ƙarami na zo na ta wuraren 60 mu shiga shanu ma zuwa 100. Naga mun ta yasa she business ya zo kaina, yanzu business kawai nake yi, na manta da batun wannan karatu, wani aja ne ni karatu wani a'a, ni business kawai na sawa gaba muke ta yi.
Mu kwaso kaya.
Sarki Zaki MKK, ina gaisuwa.
Malam Ibrahim na gaisuwa, Allah saka da business kawai malam. Gaskiya she na sake ya kuma da ma'aifina. Lokacin na je South Africa wurin wani wa'ana, she na sake mafarki kuma da ma'aifina.
Na'am.
Akan shi dai batun karatun nan guda-guda.
Ta.
Ya kuma lokacin kuma kunni gaba dai business ake son a yi, ba kuma a zuwa zauna gaban malami a yi karatu ba. Kuma
Ai ka girma nan yanzu, ai a lokacin an girma haka.
kwakwalwar kuma ya yi ƙarfi gaskiya malam.
Karatu.
Eh,
Samun kuɗi kuɗi.
To, dalilin wannan shi ina tunanin to yanzu yaya za mu yi?
To.
Afirka, na dawo, na zo gida yanzu shi batun Turai na son in je kuma Turai.
Gaskiya.
Da na zo na nemi visa kuma na samu. Shi wannan guda-gudan bibi muka samu visa, na je Belgium. Da na je Belgium, na sauka Belgium, bayan Belgium na je Paris. Da na je Paris, ƙarshen zama na kawai na zo dai zama Germany.
A'a.
To,
Malam Usman Muhammad Usman Gashuwa, barka da warhaka.
to, na zo
Saidi Sahabi As-Sankawi.
Barka dai Maulana.
Na zo Germany inda na fara farko
Saidi Yahaya Sahabi As-Sankawi, barka da warhaka.
Barka dai Maulana.
Na'am Maulana, barka.
A Germany inda na fara farkon aure. To, sai na yi zama na farko aure na ni da Baturiya Bajamusa.
Ta.
Mutumiyar German ne inda na yi aure na kenan na samu takarda na zama. To a Germany kuma ƙarshe dai shi na sa business kuma dai gaba. Ina saya kaya, in aiko gida mu siyar kan da dai nake yi kenan.
Ta.
To amma lokacin hankalina na kan in Allah ya yarda in ci mahaifina burinsa, abin da yake so da ni da ban iya na yi ba, abin da nake so in ga na buɗe wani makaranta na mahaddatan Alkur'ani, in masallaci ko kuma a'a in yi wani abin da zai kawo wasu karatuttuka sosai.
Ta. Mhm. Mm. An. Na'am. Mhm.
Mahaifina wannan burinsa.
Gaskiya ne.
She wannan tunani.
Gaskiya ne.
To lokacin kuma kamar shekara 8 ke ga, lokacin shi ana yawan faɗace-faɗace kan Facebook
Mm.
tsakanin Iza da ɗarika.
Mhm.
To she wane kaza she kaga ya zo ya kira sunan nakin wayannan kaza, ya ce da sunan annabi kuma she kaga ya aura musu zagi.
Na'am.
Wannan
Mm.
Hasbunallahu.
wannan shi zai rama. To a haka shi Allah ya sa shi muka shigo ciki. Shi muka zo muka sawata a in za ka je ka yi faɗace-faɗacenka kaka saka sunan annabi sallallahu alaihi wasallam ciki. Je da sunanka. Ko da in za a zo a rama shi a rama ga kai, ba a rama da sunan kamar misali a ce Rasulul Amin.
Mm.
Shi zan je in yi faɗa.
Na'am.
Shi na zana topic Rasulul Amin. Shi na zo na kama Malam Usman gashi. Shi kuma zai zo ya rama shi ce zan aika zagi na zuwa ga 'yan Rasulul Amin. Su ma shi na ce "Ah, wannan 'yan Rasulul Amin ai suna annabi sallallahu alaihi wasallam, why not ka sa kanka ka je ka
Yawwa.
Gaskiya ne.
za rama rama kanka." To inda ya faru kenan.
Mm. Mm.
To lokacin shi muna son mu yi abin da za mu janyo hankalin mutane kan mutum wannan zage-zage. Shi muka zo da topic mai suna halayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mu zo mu yi lokacin ba live video, video ake a saka.
Na'am, na'am.
Comment. To gaskiya sai wannan video shi mu saka matan annabi sallallahu alaihi wasallam nawa ne, Shi kaga wani ya zo ya zara.
Na.
Ah, to ƙarshe dai abin da ya sa muka yi ƙarfi a ciki, mun taba za muka zo muka yi program na video, na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wani gari ya fito, daga ina aka haife shi. Gaskiya sai na ga wani musulmin da nake respect din shi sosai, ina ganin shi, in na gan shi wallahi muka ga muri da na bari shi ya je bani ma sallah. Gaskiya ya zana wai Pakistan. Shi nace inna lillahi, ashe muna da aiki kuwa.
Inna lillahi.
Nace a Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi daga Pakistan. To wannan abu ya bari shi muka shagala kuma ta wurin haka. To
Pakistan.
fara. Akwai group din da muka
India kenan.
Na'am.
Da muka fara. To yanzu kan da za mu yi ba zance na Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, kuma a duba halaye ya za a taimaka wa al'umma, a taimaka wa musulmi, a taimaka wa mara lafiya, mu taimaka ma kanmu. To shi muka samar da wannan ababa, gaskiya shi abin bai hold ba. To shi na je in zo in kama mu buɗe, muka ba da wurin namu Rasulun Amin, inda muka samu wannan foundation kenan, Rasulun Amin.
Na'am. Na'am.
Kuma wanda ya mara mini baya sosai wanga abu ya samu gindin zama tun ban aure ta, ita ce Ajiya. Gaskiya sai na ga tafi ƙarfin wannan abu, tafi ni ma mara bayan irin wannan abu, domin ana iya ababa shi in husatan ce na bari, ta ce a san ba za ka bari ba, je ka yi.
Mm.
Yasa mutane na ganin ah, wannan an daina, an daina, daga bashi ma an zo, an zo an tayar, an zo.
Mm.
Shi yasa wasu shiga a ga wasu mara lafiya ba su da lafiya, to kamin ni in ce zan ba da kaza, ita ta fara bayarwa,
Allahu Akbar.
Allah.
yin wasu ababa. To wasu kuma kana gani cikin ƙungiya wai an yi musu rasuwa, shi ta bari a dafa in packet packet ne ko 200 ko 100, a yi yanka, a yi saukan Kur'ani, ta ɗauki nauyin wannan da wasu irin wayar ababa.
Mm.
To shi ƙara muna wannan magana da ke faɗa ba kowa ya sani ba, to yau da wannan secret.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ita ce ta kama mana baya sosai, ta kama muna ƙarfi.
Gaskiya ne.
She mu zo mu ma muka zo muna yi, wani bai da lafiya, kamun ma mu fito da shi kan Facebook mu ce ana neman a taimaka, shi kaga su sun zo mu bayar, sannan ma mu fito. To she ya kai mun tafi gida cikin 2000 da na tafi gida, akwai makabartanmu da na musulmai inda aka binne iyayenmu, gadan ya karye da ba iya shiga barayi da kowa ake sata a shiga ci, suka buɗe wurin shaye-shayen su.
Mm. Na'am. Mm.
Mutane na so inda zaka wuce wurin duka da bindiga da komai, shi an yi robin ɗinka. To ashe wannan lokaci ana za a siyar da wannan wuri a bawa wani mai kuɗi da ƙasar Ghana zai sai mai da wurin wai private cemetery.
Mm.
Na'am.
To gaskiya shi muka yi shawara ka zo shi ajiya shi ta mara mini baya. To da ta mara mini baya kan mu sake mu kama. To gaskiya shi aka nuna mini manya da muka shiga, muka je gurin su muka zauna, su ma shi suka nuna mini manyan su, saboda akwai wani musulmi a wurin, shi da kanshi abin ya fi ƙarfinsa ne amma bai iyawa. Yasa da ya ga na zo kan da ya ga muke da himman wurin, na fito Turai, ya nuna mini manyan shi, amma shi bani haƙuri ka in gaya ka in ce shi ya bani wannan daraja. Gaskiya muka zauna da manyan su.
Allah akbar.
Option da aka kawo muna, in dai za mu yi mu gyara mu nome, za a ba mu shafin da komi, to wannan ne kawai zai iya tsayar da gun, domin wurin an yi manyan waliyan Allah da aka binne su a wurin, an yi manyan bayan Allah da aka binne su a wurin.
Allah akbar.
Kuma har da ma'aifina yana cikin inda aka binne a wurin.
Eh.
Allah akbar.
Gaskiya
Allah ji kansu.
mata ita ta recruit ɗiyan mata Mata suka fito, kowa ya shirya riƙa adda, da mu ma da maza muka shiga aka nome wurin, muka je, sannan muka sake zuwa muka yi fighting, domin mun je wurin NAMA su kuma har manyan sukan NADMO muka je muka, sannan muka ƙwato wannan makabarta.
Ga ruwa nan.
To ya sake ya kara ba wannan ƙungiya akan wannan ƙungiyar da muke ciki. To inda aka samo shi wannan ƙungiya mai suna na Rasul Amin kenan da kaga take har wa yau. To wannan shine daidai ɗan kaɗan saboda lokaci dai, a taƙaice dai, a takaitawa abin da zai iya bayar a rayuwa na dai ba nan.
Gaskiya ne, Sarki Zaki. Ai ka ji mun yi shiru tsit, na san yadda nake jin daɗin tarihin duka ƴan uwa masu sauraro. Su ma sun ji daɗi haka, kuma sun ji wasu abubuwa baƙi da yawa wanda ba su taɓa sanin yadda ake ba, yadda al'amuran suke ba. To amma alhamdulillah yanzu mun ji wanda suke shakkun ina ne wai inda Sarki Zaki aka haife shi, ya aka yi, ɗan Najeriya ne ko ɗan Ghana ne ko ya aka yi. To yanzu amsa ta riga da ta fito, kuma an ji Sarki Zaki tun da ya taso dama ɗan gwagwarmaya ne. Kuma wani baƙon abu da muka ji shine Sarki Zaki ashe ya auri Bajamusa za mu ce kenan ko? Ya yi zaman Germany, ya je Germany, ya je France, ya je Belgium, wayannan duk ƙasashen na Turai kafin ma a kai ga New York, America. To kun ji ashe Sarki Zaki duk sai da ya je wayannan ƙasashe, kuma gashi har alaƙar auratayya ta haɗa shi da ƴar Germany. To wannan wani abu ne gaskiya da na san dai wanda za su san wannan ba su da yawa, wanda za su san wannan al'amari ba su da yawa gaskiya. Gashi dai mu ma yanzu mun wannan bayani duka a yanzu. Sannan kuma kowane mutum da irin inda Allah ya tsara mai tsarin rayuwarsa da yadda za ta kasance, da inda ko da ya taso ga inda nufinsa yake, amma shi kuma Allah yana nufin guri kaza zai yi, to wannan gurin nan zai yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa, yayi ne wanda yake amfani.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar yadda muka ce, tattaunawar tamu gaɓa uku ce. Na farko, tarihin Sarki Zaki. To Sarki Zaki sai mana wani shakundum a cikin tattaunawar gaba ɗaya, sai ya ba mu tarihin, ya kuma shiga gaɓa ta biyu ta harkokin. Mun ji harkokin da Sarki Zaki yayi, an yi harkar salula waya, an yi harkar wato shanu, sannan kuma ga harkar international business, wato tafiye-tafiye, a je a siyo kaya a kawo, a siyo kaya a kawo. Saboda haka wannan gaɓa ita ma Sarki Zaki ya shige ta. Sannan kuma ya aka yi aka samar da shi Rasulun Aminin, ga asalinsa ma foundation ne, ƙungiya ce, ga yacce abin da take, ga abin da aka samo da shi tun ma gabanin Facebook, har al'amura suka zo aka zo kan Facebook. Facebook ɗin kuma sannan ba live ake yi ba, a'a, sai dai a yi program offline, sannan daga baya a zo a yi uploading. Saboda haka har kuma aka zo al'amarin ya zama haka. To na so wato mu yi awa ɗaya, yanzu mun yi awa 1 da minti 11. Saboda haka kuma ina so a ce mun shiga bayani akan shi pejin yadda yake yanzu, Sarki Zaki MKK. To amma abinda nake so mu yi shine za mu iya maida tattaunawar ta zama guda biyu. Ta zama guda biyu, za mu ji shi kuma Sarki Zaki MKK yadda aka yi aka dawo aka fara online program, a gayyato malami a bashi topic yayi karatu, a buɗe layi a kira waya. Saboda haka tun ana yi a WhatsApp ne ma, za a yi WhatsApp calling ne haka, Sarki Zaki wata hikima tasa wadda shi kaɗai yake irin wannan, mu dai shi kaɗai muka sani, wata muga waya nan an sa ta, wannan ta kalli wannan, haka dai wasu hikimomi wanda Sarki Zaki ya dinga yi a wannan lokaci, har aka zo aka kai ga lokacin da za a sami abu kamar shirin gidan talabijin, a zo a gayyato wannan, a tura mishi link ya hau, ya zama ba tare da an haɗa wayoyi, wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan ba, zuwa wannan.
To an samu nasarori da yawa har aka zo aka yi ya zama feji, ya zama ba wai iya maganar karatu ake ba. A dama asalin abin da aka samar da abin ana yin tallafi ne, to kuma ya juye ya zama karatu, to kuma ba a bar tallafin ba, kuma a ƙarshe ƙarshe sai aka zo da wasu tsare-tsare na daban wanda suke sun jiyar da al'ummar musulmi daɗi a kowane ɓangare kake, ko meye aƙidarka ko mene, abubuwan nan suna burgewa. Shine batun haɗa auren nan, wanda akwai wasu dattijai wanda su basu taɓa ganin Sarki Zaki ba ma. Amma wannan satin akan wani batu, satin da ya wuce akan wani batu na aure, sun sha shi mashi albarka. Su ba masu da waya, ba masu da Facebook ma, balle waya ce irin wadda ba ta Facebook ba, amma dai batun auren nan da ake haɗawa abin da ya ƙayatar da su. Sarki Zaki ya sha addu'a a bayan idonsa ba tare da sun san shi ba, ba tare da ya san su ba. Wannan kuma su ɗaya ne cikin dubbai da miliyoyi da suke wannan, wanda wannan na daga cikin nasarori. Akwai nasarori da yawa wanda ko ni in aka ce in faɗi nasarorin fejin Sarki Zaki, ko ni zan iya yin rubutu in yi program insha Allah mai awa 2 akan haka nasarorin da fejin ya samu. To saboda haka ina ganin za mu gintse shirin zuwa rana ita yau insha Allah, in Sarki Zaki yana da dama mun tattauna ta ƙasa.
Insha Allah.
Idan da dama rana ita yau irin yau ɗin kamar ƙarfe 9 za mu zo mu tattauna kan wannan batutuwan.
Insha
Akwai tambayoyi da yawa dangane da fejin nan. Akwai mutane wanda ma su kuma suna wasu zarge-zarge na daban. Misali, dan ba da misali ƙwaya ɗaya, wani ya ce ai kuɗi yake samu da fejin nan, ai biyan shi suke yi, ai kaza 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 kaza. To irin wannan duka za mu zo mu ji na suna da wannan wanda suke da tambaya akan irin wannan, ai Facebook kuɗi suke ba wa Sarki Zaki, ai kaza kaza. Wani ya ce mun ai kamar America ce ma ta ɗauki nauyinsa yake yin abubuwan da ake kai. Wani mutumi daga Neja ya kira ni yake gaya mun haka. To saboda haka in Allah ya yarda ƴan uwa su bi mu zuwa sati mai zuwa kamar wannan lokacin, in Sarki Zaki mun yi confirming da shi za ku ga fasta, za mu zo mu tattauna akan wannan batu. A cikin tattauna shirin namu yawwa, to Allah ya saka da alheri. A cikin shirin namu muna tare da Sayyidi Malam Muhammad Usman Gashuwa da Sayyidi Malam Yahaya Sahabi Askantawi da kuma Sayyidi Malam Ibrahim Salisu Muhammad, wanda su ma duk bakin mu ne. Shi Sayyidi Malam Ibrahim ɗaya ne cikin jagorori na tafiyan Annajul Hamid, amma a yau a baƙon fejin Sarki Zaki yake. Yanzu ba kuna kallon shi a matsayin Annajul Hamid ba ne, a'a, kuna kallon shi a matsayin tawagar Sarki Zaki.
Duka biyan. Duka biyan. Duka biyan.
Shikenan, mun haɗa maka.
Lallai kam.
Saboda haka zan fara da Malam Usman Gashuwa, Malam Muhammad Usman Gashuwa, zai mana ɗan jawabi takaitacce. Na so an zo batun feji, amma dai wannan ma na san ba zai rasa ɗan abin da zai faɗa ba. A minti 5, menene abin da zaka faɗa mana dangane da abin da ka ji na tarihin Sarki Zaki daga farko zuwa yanzu? Menene wasu abubuwa da ka hanga ka ƙaru da su a ciki kuma kake ganin zaka ɗan yi ƙarin haske a kai? Bismillah, sai di Malam Muhammad Usman Gashuwa.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa duka bakin wannan gida mai tarin albarka barka da warhaka, da kuma waɗanda suke kallon mu suke bibiyar mu. A taƙaice gaskiya sai in ce wannan karin magana Hausa da suke cewa in ka ji wani ba banza ba. So lallai wannan tarihi na Maulana Sarki Zaki sai ya buɗe wani sabon chapter a rayuwata, domin tarihi ne wanda yake tattare da gwagwarmaya ta fannoni mabambanta na rayuwa, kama daga gwagwarmayar neman ilimi, gwagwarmayan ainihin rayuwar ma kanta, kamar ana cikin rayuwa na jin daɗi sai kuma a koma wata rayuwar wacce take cike da jalala, kamar na neman ilimi, na karatu da dai wasu abubuwa makamanta haka. Sannan kuma aka zo aka yi gwagwarmaya na kasuwanci, da kasuwancin bayan ana yi a cikin gari aka tashi aka shiga cikin ƙasashe, daga wancan ƙasar zuwa wancan zuwa wancan zuwa wancan, gwagwarmaya. So ni ba
Na'am, sai di Malam Muhammad Usman. To ina ga mun rasa shi. Sai di Malam Yahaya Sahabi yana tare da mu.
Isa.
Na'am Maulana.
Yawwa, to Maulana Saidi Malam Yahaya, me zaka ce?
Dangane da abin da aka riska yawa to ga sai Malam yana
Assalamu alaikum. Na'am.
To na
da minti 3 to ta.
Yauwa, to abin da ya fi burge ni gaskiya a cikin wannan tarihin shine a akasari za ga mutum in ya bar gaban iyayensa, ga wani a gaban iyayensa ma za ga gaskiya tarbiyyar shi za ga ya lalace, ya shiga wani hali na rayuwa, wasu abubuwa mabambanta. So amma abin da ya burge ni shine duk da irin wannan canjin aka samu na barin gaban iyaye, a je gaban kaka, a je gaban sarkin can na wancan garin, a je gaban limami, duk da haka sarkin nan da ya tashi daga gaban iyayensa bai canja ba, ma'ana ta ɓangaren addini babu wani abu da ya samu na kasala wajen irin lokacin sallah ya ƙi, ko kuma wasu abubuwa na shaye-shaye, ko kuma wasu abubuwa dai wanda za ga matasan mu da yawa irin wannan tsakanin shekaru za ga matashi musamman wani yana gaban iyayen shi ma sai ga ya tsinci rayuwarsa irin wannan. So amma tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu dai duk wanda ya ga sarki a irin halin da yake ciki ya san ya taso a nutsuwa, ya ilimi da sauransu, ya samu wani ginin da ya samu na gaban iyayensa shine har yanzu yake tafe da shi, babu abin da ya canja. To gaskiya wani abin ni abin sai in ga kamar wani karamci ne Allah ya wa shi mahaifinsa, duba ga cewa mutum ne wanda ya hidimta al'umma, ya hidimta addini, kuma ya hidimta waliyan Allah, tunda yana ɗaya daga cikin hadiman Maulana Shehu Ibrahim Nyass. To wala Allah ya dubi irin wannan hidimar da mahaifinsa ya ne yasa ya jibanci sha'anin shi ma ɗansa, sai kasance tun daga wancan lokacin zuwa yanzu babu wani abu da ya canja a rayuwarsa, duk da irin canje-canje da kuma irin gwagwarmaya da ya sha na rayuwa. Wannan shine abin da zan faɗa taƙaice.
Gaskiya.
Na gode.
Allah ya saka da alheri sai Malam Muhammad Usman Gashuwa. A taƙaice wannan kaga ya fitar mana da wato kulasa ta abubuwan da za mu fa'idanta dangane da wannan tarihi, kuma wala Allah shine dalilin tunanin da muka yi da Sayyidi Malam Ibrahim Salisu Muhammad kan cewa lallai lallai ya kamata fa Sarki Zaki ya zo ya ba mu tarihin rayuwarsa. Ba fa haka kawai Sarki Zaki ya tsinci kansa a can America ake ganin shi ake yin wannan program ɗin ba. Lallai lallai akwai wasu khalfiyat, akwai abubuwan da aka taka sai da aka taka sannan aka je.
Taushe.
To wala Allah in an yi ƴan uwa masu sauraro su ji abubuwan da za su fa'idantu dangane da rayuwa. Muna godiya sai di Malam Muhammad Usman Gashuwa. Sai di Malam Yahaya Sahabi Assankawi. An ji tarihin ka zo ka riski Sarki Zaki yana gabatar da tarihin rayuwa, an ji kuma zangwaye na rayuwa, zango zango, tun ana zangon gida aka kai zangon tafiya Kumashi, daga nan aka tafi wancan gari wajen sarki ɗin nan, daga nan aka bar wannan aka taɓa tafiya wancan gari haka, daga nan kuma aka dawo daga wannan garin ana zuwa gida, daga nan aka fara tafiya kuma ƙasan waje aka je aka yi to dai abubuwan da suka faru.
Na'am.
Saboda haka menene abin da zaka daɗa haskawa masu kallon mu, abin da za su daɗa lura da shi su ƙara riƙo da shi a cikin wannan taƙaitaccen tarihi da muka ji na Sarki Zaki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam Allah ta'ala wa barakatuh.
Maulana Sarki Zaki, Maulana Sheikh Malam Abbas, Saidi Ibrahim Salisu Muhammad, Maulana Muhammad Gashuwa, ina ƙara jinjina da kuma wato godiya a bisa wannan wato zama da aka yi domin wato ƙara encouraging ɗin ƴan uwa a bisa wato abubuwa da Maulana Sarki Zaki yi a rayuwarsa. Ni iyaka yanzu abin da zan fara faɗa sai dai na ce da Sarki Zaki you deserve to salute. Eh, abin da ya kamata a faɗa wa Sarki Zaki kenan. Domin wato a iyaka irin abubuwan da na ji, a iyaka irin abubuwan da na ji, wato na abin da ya shafi gwagwarmaya da Maulana Sarki Zaki yi a rayuwa, to sai dai na ce wannan kalmar ta Sarki Zaki, kalmar wato ta yi daidai da shi Sarki Zakin.
Mm. Na gode yawa.
Yani
Wato a ƙarshe abin da zan faɗa shine Sarki Zaki a gode wa Allah subhanahu wata'ala.
na
Duk irin mafarki da aka dinka yi da wato mahaifi a bisa wato nuni da ya dinka yi don a tabbatar masa ko a cika masa burinsa na rayuwa, wato a riski ilimai daban-daban a rayuwa. To alhamdulillahi, a duk abin da ake nema an riske shi. Domin wato shugaba alaihi salatu wassalam yana cewa addalu alal khairi ka fa'ili. Wato wanda ya tsaya ya shiryar da wani akan wani abu na alkhairi, to kai ka ce shine ya aikata wannan alkhairi.
Mm, gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
To a Sarki Zaki, akwai wata aya ta Alƙur'ani wacce Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato allazina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kazimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Wal kazimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas.
Wannan wato wannan sifa ce irin ta mutane. Wannan sifar kuma wato tana magana akan mutane irin su Sarki Zaki.
Ya zuwa.
Tana magana akan irin su Sarki Zaki. Domin idan ka kalli irin tafiyar Sarki Zaki, to ai abin da yake faruwa, wal kazimina al ghaiz wal afina anin nas.
Assalamu alaikum shai. Zai iya ina jin kaman ba ni ba ne wallahi. Shai yaya, Allah ya saka maka gaskiya kan kai na.
Allah ya saka alheri. Akwai wani abu da Saidi Malam Yahaya ya faɗa wanda ya jawo hankalina.
Allah ya saka mai da
Shine cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addallu ala alkhairi ka fa'ili, babu shakka.
Na
Wato abin da ake so a cimma shi ba lallai sai an zauna an yi karatu an tara iliman hadisai da waye da kaza da kaza da kaza ba. Dama abin da ake so in an
Wallahi sai malam yaya, Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode maka sosai. Lalle kai
Maulana Sarki Zaki, Allah ya ƙara lafiya.
alkhairi. A ya haƙuri, zan roka ina zuwa, zan saukar da ya haƙuri.
To na.
Malam Ibrahim, zan saukar na zuwa.
To Sarki Zaki.
Eh, ya ake sauka? Ni na kawo mutane su zo su yi program.
Bai san lif ba.
Dama abin da ake so idan an yi karatu a yi aiki da shi kuma a sanar da
Gaskiya
Gaskiya ne.
mutane su ƙaru. To kuma cikin taimakon Allah wannan feji
Assalamu alaikum.
da Allah kaɗai ya san wanda suka ƙaru
Alhamdulillah.
wannan feji.
Alhamdulillah, ya harkokin?
San al'amura na addini ba suka san su ta dalilin wato wannan feji na Sarki Zaki. Saboda haka babu shakka wannan abun a jinjina ne, abun a yaba, kuma lallai lallai wannan feji ya zamo alkhairi ga al'ummar musulmi wanda za mu tattauna a kansa insha Allahu a tsawo yanzu. Saidi Malam Ibrahim, ka zo ka riska, amma dai abin da ka riska ba za ka rasa abin da za ka ce a kai ba. Saboda haka menene abin da za ka daɗa haska wa mutane dangane da abin da ka riska a cikin wannan tattaunawa tamu?
Eh? Ya ci abinci?
Bara in ce.
Network ɗina yana ɗan rawa ne, it's not stable. Dan maganganun da ake yi ma, gaskiya maganganun da ake yi ma ba wani jin su nake sosai ba, suna ɗan ƙarƙarƙar su ɗauke su dawo, su ɗauke su dawo ne.
Eh. Eh.
Maybe za ku ga suna ko tana sauke ni tana dawo da ni maybe.
To amma yanzu dai eh ana Eh, yanzu dai ana jin ka.
To, abin da na cira a cikin ni abin da na hango ƙari, amma fa ƙari abin da Malam Muhammad Usman Gashuwa ya faɗa da shi Malam Yahya Sabi Assinkawi shine
Na'am.
bayan tsayawar mutum, mutum ya tsaya ya jajirce akan kansa, yawwa, kuma ya zamanto cewa ba mai gajiyawa ba ne. To abu na biyu kuma wato a samu abokin shawara nagari ko abokin taya aiki wanda zai dinga ƙarfafar ka akan abu. Labudda cewa lallai lallai in dai mutum zai doshi abu tare da abokin shawara mai kyau, to zai iya riskar wannan abun. Abinda na ciro daga cikin ni abin da na fahimto daga cikin rayuwar Sarki Zaki, iyaka inda na jiyo zuwa ƙarshe-ƙarshen da na ji haɗuwarsa da mai ɗakinsa Zakiyan Zaki, wanda a ciki yayi bayani na cewa Ita ce take tana ƙara ƙarfafa shi, wato wani abun ma kafin shi yayi move, kafin yayi wani abu, ita kuma za ta yi sauri ta me ta yi sauri ta yi.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne. Ya
Kaga kamar ta ƙara tura shi, ta ƙara angiza shi, lallai shi ma sai ya ƙara yi. Saboda haka ni iyaka wannan kaɗai shine abin da zan iya ƙarawa. Sauran abubuwan da duk aka faɗa, wallahi na gamsu da su kuma na ɗebi lesson. Amma dai wannan shine cewa mutum ya samu abokin yin aiki kuma ya zamanto shi ma mai jajircewa ne irinsa.
Gaskiya ne.
Musamman idan mai iyali ne, ya zamanto cewa mata tana da babban, wato tana da babban tasiri a rayuwar, yawwa, ɗan adam.
Mm. Rawa da zata taka.
Yawwa, muka ɗauka tun daga tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ji kafin wahayinsa wadda yake tare da ita Nana Khadija, ƙoƙarinta da sa'ayinta wajen ƙarfafa masa gwiwa akan lallai a yi wannan abun, lallai wannan abun da kake kai fa gaskiya kake kai, Allah ba zai taɓar da kai ba, kana sadar da zumunta, kana ɗaukar nauyin mutane, kan irin wannan ƙarfafawar da tashji'in.
Mm. Mm.
Sannan wani abun kuɗinta ta ɗiba ta bashi ta ce a yi abun nan, a yi guzuri, a je kai kasuwanci kaza.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan wato idan mutum ya samu abokin aiki mai kyau, abokin aiki mai jajircewa, wanda kuma yake da shi ma himma irin tasa, to ba inda ba zai je ba.
Mm. Mm.
Saboda haka jinjina ga Sarki Zaki, kuma jinjina ga mai ɗakin Sarki Zaki. Lallai lallai ta yi ƙoƙari, ita ma abin a jinjina mata ne a cikin wannan aikin. Duk lokacin da za a yi wa Sarki Zaki, za a yaba Sarki Zaki, to lallai za ta biyo baya saboda ta ba da gudunmawa sosai a ci gaban wannan lamari. Ni iyaka wannan shine abin da zan ƙara akan abin da ƴan uwa suka faɗa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wato shine abin da suke cewa wara'a kulli rajulin azimin imra'atun kenan.
Mm.
Inda kaga wani babban mutum, duk yadda ya zama, irin rawar da yake takawa, to zaka ga akwai mace a bayan shi.
Gaskiya ne.
Wadda ta taka rawa ita ma ya zama abunda ya zama. Saboda haka alhamdulillahi, wannan tattaunawa tamu kenan, kuma na ga ƴan uwa sunyi appreciating, sun ji daɗi.
Gaskiya.
Kuma wannan shiri in Allah ya yarda zai cigaba da zaƙulo da gayyato mutane daban-daban a fannoni daban-daban, ba lallai sai iya fannin ba. Kuma shirin mun masa suna Baƙon Annahjul Hamid. Wani lokacin za a ga baƙo, wani lokacin za a insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kuma a fannoni na rayuwa iri daban-daban wanda za su taimaka wajen ilmantar da wayar da kan mabiya wannan feji mai albarka akan abubuwa daban-daban na rayuwa.
Mm. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa mu fara a sa'a.
Allah ya yarda. Amin, amin.
Allah ya Fejin Sarki Zaki muna da batutuwa da za mu tattauna a kai dangane da fejin.
Amin.
Insha Allahu rana ita yau za mu kuma kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mu ɗora da
To Allah ya nuna mana.
mamaki mu samu mu buɗe waya inda wasu ƴan tambayoyi, sai a yi masa wasu tambayoyi da ake so a sani insha Allah.
Inda aka tsaya.
Allah tabaraka wa ta'ala ya saka
Allah Ubangiji ya taimake mu. Amin.
da dukkan baƙi alkhairi.
Amin.
Allah ya taimake mu. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma.
Walakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Wa alaikum salam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalam.
Alhamdulillah.